Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Wane ne Tchiani Abdulrahman? Ga takaitaccen tarihinsa da Baro Arzika ya haɗa muna.
Hakikan idan aka waiwayi tarihin sabon shugaban ƙasar ta Nijar, General Brigade Tchiani Abdulrahman, za a lura cewa an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1964 a garin Tukunos da ke cikin gundumar Filingué, jihar Tilaberi. Ya yi makarantar boko ta firamare a Tukunus ɗin, makarantar Secondary College a Filingué, kafin daga bisani ya zo ya yi Lycée Issa Korombe da Lycée Kasai a birnin Yamai, inda ya samu takardar shaida baccalaureate Serie A a shekara ta 1984. Daga nan ne ya shiga aikin soja, inda sannu a hankali ya riƙa samun ɗaukaka da ƙarin galoli. Daga soldat de deuxième classe a shekara ta 1985 ya zama caporal a shekara ta 1986, sous-lieutenant a shekara ta 1991, lieutenant a shekara ta 1993, kapitan a shekara ta 1997, commandant a shekara ta 2002, lieutenant colonel a shekara ta 2007, colonel a shekara ta 2012, sannan ya zama general de brigade a ranar 11 ga watan Janairu na shekara ta 2018. A tsawon aikinsa na soja, Janar Tchiani Abdulrahman ya riƙe mukamai da dama. Ta haka ne ya yi zaman horon sojoji daga shekara ta 1985 zuwa 1986 a rundunar horon sojoji sai Tondibiya, da kuma rundunar horon sojoji ta Agadas daga shekara ta 1992 zuwa 1994. Daga nan ne aka kai shi rundunar sojoji ta Ngurti da ke cikin jihar Diffa a shekara ta 1994, inda aka ba shi shugabancin wani sashe na rundunar. Ya kuma riƙe mukamin mataimakin kwamandan rundunar ta Ngurti a shekara ta 1995 da kuma mataimakin rundunar sojoji ta Gigimi a shekara ta 1996. Daga nan ne aka naɗa shi kwamandan rundunar sojojin ta Gigimi a shekara ta 1997, kwamandan rundunar sojojin Dirku a shekara ta 2002, babban kwamandan rundunar sojoji ta Damagaram Zandayar a shekara ta 2003, kafin kuma ya riƙe mukamin babban kwamandan rundunar sojojin Agadas a shekara ta 2006. Daga nan ne aka maido Tchiani Abdurrahman aiki a ofishin babban kwamandan rundunar sojan Nijar, État-Major, inda ya riƙe mukamai daban-daban daga shekara ta 2007 zuwa 2009. Bayan haka ne aka naɗa shi kwamandan yankin tsaro na uku Zandayar a shekara ta 2010, inda daga can ne aka ɗauko shi aka naɗa shi babban kwamandan rundunar tsaron lafiyar shugaban ƙasa, Garde Présidentielle, a shekara ta 2011, mukamin da ya riƙe har ya zuwa wannan shekara ta 2023. Goguwa da ƙwarewar da Tchiani Abdurrahman ya yi ta fannin aikin soja ta ba shi damar yin aiki da sunan ƙungiyar CEDEAO da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Demokradiyyar Congo, kafin daga bisani ya riƙe mukamin babban kwamandan rundunar haɗin gwiwa Joint Task da ke Bagga a Nigeria da kuma babban hafsan sojan Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Darfur, ƙasar Sudan. A tsawon waɗannan ayyukan da ya yi a ƙasar Nijar da ƙasashen waje, Tchiani Abdurrahman ya samu lambobin yabo da dama. Kuma tun daga ranar Laraba 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, General de Brigade Tchiani Abdurrahman shine shugaban Majalisar Koli ta Soja mai gurin kare mutuncin ƙasar Nijar, CNSP. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa yana da aure. Shugaban Majalisar Koli ta Sojojin CNSP, Janar Abdurrahman Umaru Tchiani, ya tabbatar da cewa a ranar Laraba 26 ga wannan watan na Yuli, sojojin ƙasar nan tamu ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Majalisar Koli ta Sojoji mai gurin kare mutuncin ƙasa, CNSP, sun kawar da mulkin jamhuriya ta bakwai. Majalisar Koli ta Sojojin CNSP ta ɗau wannan matakin ne domin karewa da kuɓutar da ƙasarmu daga taɓarɓarewar harkokin tsaro, ganin yadda hukumomin jamhuriya ta bakwai suka kasa ɗaukar ƙwararan matakan shawo kan matsala. Sannan a wani fanni kuma, hukumomin jamhuriya ta bakwai sun shahara wajen tabka taɓargaza iri-iri game da cin kuɗi da kuma dukiyar ƙasa. Da yake magana akan harkokin tsaron, shugaban Majalisar Koli ta Sojojin CNSP, Janar Abdurrahman Umaru Tchiani, ya ce hukumomin jamhuriya ta bakwai sun shahara ne wajen karanta ma 'yan ƙasa abin da ba shi ba, da su da sauran aminansu 'yan siyasa na ciki da wajen ƙasa, alhali akwai hakikanin gaskiyar lamarin.
Dangane da matsalar tsaro da sojoji da 'yan ƙasa da dama talakawa ke fuskanta kulle yaumin, da dama daga cikinsu sun rasa rayukansu.
Yan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Tabbatar da abin da nake faɗi, in ji Janar Abdurrahman Umar Tchiani, su ne hare-haren da 'yan ta'adda abokan gaba suka kai a Bosso da Inates, Chinagodrar, Anzuru, Bakorat da wasu wurare da dama. Waɗannan misalan sun isa shaida na ɗora ayar tambayar cewa wai shi matakan da ake cewa an